Ya rage a shiga zanga-zanga, wanda matasan Najeriya suka ayyana cewa za su yi zanga-zanga akan matsin rayuwar da suke ciki. Muna ganin wasu malamai da sauransu da ɗaliban ilimi suna bayyana abin da ra'ayoyinsu, amma muna son akan makalla a bayyana mana akan abin da shari'a ta ce akan wannan zanga-zanga da za a shiga. Mun ga malamai da dama, wani ya ce a yi, ya kawo madogarar shi, wani ya ce ba a yi da sauransu. Amma muna son a matsayinka wanda muka gayyato, akan makalla a bayyana mana akan abin da shari'a ta ce akan wannan zanga-zanga da sauransu.
To, a taƙaice shine ita rayuwa wadda Allah ya tsara ta shine ba za ta ta kiliya ba, ta yi tahiya kala guda. Tunda Allah ya tsara duniya, ya tsara ta wani lokaci tsanani, wani lokaci sauƙi. Duk mutumin da ka tunanin rayuwa za ta tafi daidai kala guda, to ya wautar da kai ne. Dole wata rana sai an ji sauƙi, dole wata rana sai an juya. Wannan ne Allah maɗaukin sarki yakan jarabci mutane ta hanya biyu. Hanya ta farko, yakan jarabce ku don kuna aikin ƙwarai, ya gane aikin gana ƙwarai da kuka yi don shi kuka yi ko ba don shi kuka yi ba. Shi ne sa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama an ka jarabce su da yunwa da matsaloli da yawa. Abu Hurairah na ba da labari, sai su tashi wata rana, mutum ya tashi ya kwan biyu uku bai ci abinci ba, yana tashi ya ƙire ya faɗi saboda yunwa. Sai tara hanya wata rana Abubakar ya hito ya ce mai yana son ya mai bayanin wannan hadisi, mai karanta wannan aya, mai taka karantawa. Abubakar ya mai, sai ga manzon Allah ya hito, da gani ne ya yi dariya, ya yi murmushi saboda ya gane shi na cikin matsala, tana da buƙata. Sai ce Abu Hurairah zo. Sai sun ka tafi. Da ya ta gida ne ya ce akwai wani abu? Matan sun ka ce akwai kohin madara da an ka aiko maka kyauta don bai cin sadaka. Sai ce ma Abu Hurairah ta kira abokan zamanka ashabu siffa, waɗanda a can baƙin da ka zuwa wurin Annabi ana ajiye su cikin rumfar da an kai musu. Ya kira su, an ka ba su kowa madara ya sha kohi guda. Cikin mu'ujizatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa shi ya ƙoshi. Bayan ya ƙoshi, sannan manzo Allah ya ce ma Abu Hurairah, yanzu daga ni sai kai. Abu Hurairah ya ce eh, haka ne. Ya ce to sha. Ya sha, ya sha, ya ƙoshi. Sannan manzo Allah ya shi saura. Ba nan ɗaya ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin ana gidan ramin Handak, ko da ya tashi sai Jabir ya ga duci ga ciki ne. Don wancan lokaci sahabbai, yan mutum bai samu abinci ba, inda rana ne sai ya samu duci ya ɗaura cikin don gada ya yi kuka. Inda daddare ne zai kwanta, yunwa ta sha mai kai, sai ya tara ƙasa, ya tara ƙasa, sai ya aza cikin bisa gare ta ya yi kwanci ne. To sai Jabir ya ga cikin Annabi da duci, sai ya ce manzo Allah, ya Rasulullah, ina son ka bani dama in ta gida. Ya ce bismillah. Wannan duk na cikin Riyadus Salihin. Da ya ta gida, cikin babin falalar yunwa, ita yunwa kanta tana da falala in aka jarabci mutum da ita, babe na musamman mai Riyadus Salihin ne ya babe na falalar yunwa. To shine sai ta ce iya, tana da ɗan sha'ir haka. Ya ce to a murza shi a gari don masa. Tan akwai akuya karama wacce ba ta biyan uwayen, an kama an ka yanke. Ya zo ce ya Rasulullah, mun shirya dan wani abinci ne, ko da za ka tauga ka wuce ko biyu ko uku. Manzo Allah ce da mi da mi ne ya faɗa mai, ce jama'a ku taso mu tafi. Sun yi su 1000, kowa ya kwan biyu zuwa uku bai ci komi ba, kuma gashi ana aiki, an ɗaɗɗaura duwatsu, an kai masa. Ya ce tukunyar naman ga a sauƙi a bata na bisa wuta. Tukunya kullum masa ya yi addu'a, ya ce a kira mata a tuya masa. An kai ta tuya masa, ana zuwa mutane, sai da kowa ce koshi.
Ko naman na nan bai rage ba, kullun na nan bai rage ba. Manzo Allah ya ce a yi masa, a ta aika mutane suna ci, saboda mutane suna cikin yunwa. Wannan ne ba lokacin annabi ɗaya ba, lokacin Yusuf. Ai sai da sarki ya mahalki,
Annabi Yusuf ko?
Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, sarki ya mahalki ga wasu shekaru masu kyau guda, ga wasu shanu guda bakwai masu ƙiba, ga wasu ramammi. Ya fassara ce za a yi shekara 7 ana samun abinci, shekara 7 za a shiga cikin tsanani da wahala. To haka duniya Allah tsara ta. A nan niya an samu daga Fadala shine Ubayd radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza salla bin nasi, manzo Allah ya zama ma shi na sallah da mutane sahabbai, ya khiru rijalan, mutane da yawa za su yi ta haɗuwa min qamatihim fi salatin, tsayuwar da sun kai wurin sallah, min khasasa, saboda yunwa, saboda yunwa. Wahum ashabu siffa, su ne ma'abuta rumfar da an kai. Ya qulu al-ara ha'ula'i majanin, ham wanda abba kawai in ya tawo ce waɗanda farfaɗiya gare su halan, saboda an tashi ana cikin sallah sai aga mutum ya kirya faɗi, yunwa ce kuma ta kasa. Fa idza salla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in sarafa ilaihim, in manzo Allah ya ƙara sallah sai ta wurin su, fa qala ce law ta'lamuna ma lakum inda Allah ta'ala, da kun san abin da aka gare ku ran Allah na wannan falala jaraba da ya jarabce ku ta yawan ga tana sa kuna faɗuwa, la ahbabtum an tazdadu faqatan wa haja, da ku yi fata Allah shi ƙaro muku wa lalura. Ina fata ka fahimce ni. Don haka nan kaga lokacin annabi an jarabce su da waɗanga abubuwa don ɗaga darajar su, ko da ma jaraba ta kan zo don ɗaga daraja, ana so a ɗaga darajar ku a gane da gaske hukka. Takan zo kuma don kuna laihuka, don a karkare maku laihukan ku sai a jarabce ku. Amma jaraba na time.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba. Ci gaba, ci gaba.
Amma jarabawan nan son aka hukuma ma Allah. Cikin Riyadu Salihina babe na 80 ya kawo babu wujubu da'ati wulatul umur, babe na wajabcin yi ma shugabanni da'a, a hadisi na 669 an samu daga Abi Hunaidata Wa'il bin Hajar radiyallahu anhu qala sa'ala Salamatu bin Zaid al-Ja'fi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala, wani malami da wani sahabi da aka ce Salama bin Zaid ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqala ya ce ya Nabi Allah, ya Annabi Allah, ara'aita in aqamat alaina umara, ba ni labari idan an ka shugabantar da shugabanni akan mu, an ka yi zaɓe, shugaba ya ci zaɓe, bayan sun ci zaɓe suna neman mu ba su haƙoƙansu, duk abin da Allah su ce mu yi, ku yi kaza, ku bar kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, wa yamna'una haqqana, mu kuma su hana mana haƙƙin mu, duk abin da ya kamata su ba mu su hana mana. Kamata amruna, to me ya kamata mu yi idan mun samu ga matsala, mun ka samu shugabanni suna neman mu ba su haƙoƙansu, su kuma suna hana mana namu. Don yana da kyau mutum ya zan duk abin da zai yi shi na da jagora, balle mu ne da an musulmi, ya zan jagora mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don shi Allah ya sanar da shi duk abin da an kai tun farkon duniya har zuwa ƙarshen duniya, kuma duk abin da zai zama ma ɗan adam matsala an sanar da shi. Shine sai ce ba wani annabi da Allah ya aiko sai ya zan wannan annabin haƙƙi ne wajibi ne shi wa mutane ne bayanin abin da zai amfane su, kuma ya musu bayanin abin da bai amfane su.
Shine dai tambaye shi, mi kaka cewa mi ya daidai mu yi fa'ara da anhu, sai manzo Allah kawai da kai ne duk bai san ansa wannan magana. Summa sa'alahu, sannan ya koma tambaya ta, ya ce ya Rasulullah, tambaya gare ni, na ga ka kawai da kai. Idan Allah ya sa an ka shugabantar da shugabanni akan mu, an ka zaɓe su, sun ka ci zaɓe, sai suna biɗan mai masu abin da suka son mai masu, sai su kuma ba su ba mu namu haƙƙi, mi za ka ce mana? Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce isma'u wa adi'u, ku saurare su sadda suka umarni, ku yi da'a ga abin da sun ce ku yi da'a, matuƙar ba saban Allah ba ne. Fa inna ma alaihim ma hummilu, haƙƙin abin da sun kai na alƙawali, za mu ba ku zaman lafiya, za mu ba ku ilimi, za mu tsare amana, za mu yi kaza. To wannan abin yana nan sama su an ka ta lahira za a tambaye su, kai kai masu alƙawali za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, me ya hana kai? Sannan wa alaikum ma hummiltum, ku kuma abin da kun kai na alƙawalin cewa za ku yi biyayya shi na nan saman ku. Kenan ku yi naku, ku ban su da naku, in ba su yi ba sai Allah tambaye su. Sannan a hadisi na 670 an samu daga Abdullahi bin Mas'ud a cikin Riyadus Salihin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah da yake ya san duk abin da zai faru duniya, an sanar da shi, innaha satakunu ba'di athara, bayan na wuce za a samu shugabanni masu son kai. Har dan Usaimin ya ce don kun ga shugabanni suna gina manyan gidaje, suna sayan manyan motoci, suna kaza suna kaza, su kai gabas su kai yamma, amma sun hita batunku cikin tsananin yunwa, sun hita batunku ba biya maku kuɗin scholarship, ba a ba ku scholarship, ba a yi maku kaza, ba a ba ku ruwan sha. To ya ce ku dai da'a, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku samu asara waɗanda za su zan duk abin da ya shahi dukiyar gwamnati, to ka hanya kawo ga talaka sai an yi kawo ana yi. Sai wa umurun tunkirunahu, da al'amura da yawa waɗanda za ku kyama, a zo a ce an maku hanya, a faɗi kuɗi, in ka jiya sai ka ji kan kai hoshi. Mun ka san wanga abu aiki an ce an kashe biliyan 10, ƙila biliyan guda na yi. Qalu ya Rasulallah kaifa ta'amuruna ta'amuru man adaraka minna zalika? Sai sahabbai sun ce to manzo Allah, duk wanda ya samu haka ya zai ya mi zaka umarta mu da shi? In mutum ya waye gari ya samu kai ne cikin wanga yanayi, me ya kamata shi? Qala, sai manzo Allah ya ce to adunar haqqa, ku ba da haƙƙin da aka gare ku na da'a ga shugabanni, ga ai bore, ga ai masa zanga-zanga, in sun ka ce ai kaza a yi. Haqqan ladhi alaikum wa tas'aluna Allah alladhi lakum, ku roki Allah ya ba ku naku, sai ku koma ga Allah ku ce ya Allah, kaga halin da muke ciki, ka taimake mu. Sai Allah ya buɗe muku ƙofa ta inda ba ku tunani. Amma in kun ce a'a sai kun te dole. Abin da yasa magabata, in ka karanta Riyadus Salihin, sharhin da dan Usaimin yayi kan wagga matsala, ya ce idan illa biyu ta haɗu, wagga illa ce, wagga illa ce, wajibi ne a ɗauki mafi sauƙi. Abin da aka nuna nan ne zama cikin talauci da yunwa, amma kana kwana gidanka lahiya lau, kana yin hita ka taibiɗa, amma ƙila ka taibiɗa baka samu ba, rayuwa ta yi tsada, matsala ce. A yi to titi a yi zanga-zanga, la'alla abu uku ya faru. Su mai na su na farko, ku ce za ku taɓa kayan mutane, jami'an tsaro su buɗe maku wuta. Ina fata 'yan Najeriya su fahimci ajandar da ake cikin Najeriya. Gada ka zan kawai ka dona kai ka. A'a, yana da kyau ka tadda kanka kwa ka hango menene ajandar Najeriya. Su ita Najeriya abin da a ajandarta babba Ya za a yi a rage yawan ɗan Najeriya zuwa rabi? In muna miliyan 200 mu koma miliyan 100. Shi ajanda. Kuma an sa su su yi wannan aiki. To, idan kuka hito ɗuhu bisa titi, an ka buɗe wuta, ko mutum nawa ya mutu, ba ruwansu. Nun ko da ma son aka rage. Na biyu, ko ku to ku fasa shaguna yan uwanku, ku musu sata. Kun karya ƙasarku, domin ɗan kasuwa ne ka zuwa ile te Kano irin Zamfara ya sau kaya, sai an ka wasa shi kaya dai. To gobe wa zai ce ya so ya kawo maku? An wasa shi an canye, ko kana da buƙata babu, to ya za a yi? Kare ƙasa ce. Ko a ta iska abin gwamnati a lalata, yan ka lalata abin gwamnati kuma kuɗin nan dai za a ƙara ɗiba a gyara. Don haka nan yana da kyau mu zan muna da jagorori waɗanda ajiye da mu, shine mu bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haskakawa da ya mana matsayin muna musulmai, to mu bi hasken nan da ya mana don mu samu nasara. Domin ba a samun nasara matuƙa an kauce ma tsarin da Annabi ya azamu da shi. Manzo Allah ya sanar da mu za a samu haka, amma da ya sanar da mu sai ce mu yi hankuri. To sai ka ce kai ba ka hankuri, ina za ka kenan? Wa man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Sannan matsalar da a ciki ba Najeriya ɗaya ba, duk ƙasar da an kai zanga-zanga mai nauyi, to ƙasa in ta shiga wani yanayi kayan ta ita sai Allah ya ɗaya san lokaci. Dibo Sudan, Albashir shina kamanta duwa da kamata, amma kan burodi ya ƙara kuɗi. An kai to an kai zanga-zanga mai tsauri kan burodi, ya yi rizanin ya sauka. Wata rana ina zanne wani gwada min ɗan Sudan yana mamaki, kawai burodin da kaka sai ₦100 ya koma 200, kuma bai yi biyu bisa ko ɗaya bisa biyu ɗin wancan bai yi ba. Har ya ɗauki burodin ya sa aljihu ya ce gashi ko da dai a mai da kai da shi kuɗi na da ya ɗauki burodin ya haka ya ce wanga wai yanzu shi akala ɗari da ɗari guda suka sai shi ka wannan da a ce ₦100 yanzu ya koma 200, kuma wanda aka yi na 200 ɗin wancan ya ruba ya lunka shi. To ana na ana tafiya gashi yanzu ƙasar ta faɗa cikin yaƙi. An samu wanda mara kishi ya gayyato sojojin haya sun zo ana ta rubuta ƙasar. To yanzu nan ne ana yi wa a to a ce zanga-zanga za a yi. Ƙila wasu su yanki ƙasar su ce sun hita sun ɓalle. Da nan gwamnati tunaninta ta yi kaza ta yi kaza sai ya tashi sai a ta so makamai. A ce dole sai an mai fiye da su da ƙarfi. Su kuma can turawa su shigo su taimaka ma wasu sai a rubuta ƙasar. Da kana tunanin ka ci guda ga yini sai ka tuna sahabbai wasu kwana uku suka ba su ci abinci. Ko ka ci biyu so yini. Sahabbai sun yi zama sahabbai mutum bai da taguwa biyu, dan zame guda gare ya ɗaura shi kenan sai ya gama ya rirriƙe. Amma da sun ka riƙe addini sun ka zan Allah manuwansu da baya Allah ya nemo musu kaya. Wata rana Abu Hurairah na huɗu ba ya ce Allahu akbar, da mutum ya tashi yunwa ta sa ya faɗi, amma da mun ka hankura mun ka bai Allah gashi yanzu ba wani guda daga cikin mu sai ya zan gwamna wata jiha ko ya zan liman ko ya zan alƙali, abubuwa sun je mu. Da wata rana Abdurrahman bin Auf da yake shi an zazzaga mai kuɗi, kuma in za a ci abinci gida ne irin cin abincin gani an mutum fiye da 500 sai su zo su ci abinci, kuma ɗibi da kanka. Abin da aka ɗibi da kanka ga farfesun naman kaji ga na zafi ga kaza ga kaza sai wani haka. To yana ana azumi an ɗebo mai kila na kifi an ɗebo mai na kaji an kawo aji ne sai fashe da kuka ce Allah sa ba lahira su ce an kwashe ke musu ba. Domin lokacin farko Mus'ab bin Umair an kashe shi, Sun ka bi likafanin da za su same sun kasa, sai wani zane da agare ya an ja an rufe kai ƙafafu su bayyana, ya an rufe ƙafafu kai ya bayyana. Manzo Allah ya ce a rufe kan, a samo ganye, ba wanda Allah wata tagwa wata zai taimaka ana a rufe mai ƙafafu. Aka ɗebo ganye aka rufe, ya ce yanzu ga duniya an shi haɗa muna muna ci. Don haka nan sai mu yi karatun tanatsu, mu gane shin tsakaninmu da Ubangijinmu ba gyara.
Ko gyare-gyare.
In akwai gyare-gyare, mu yi gyare-gyare, sai ya buɗe muna kaya. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib.
To amma Akramakallahu, har da irin ƙasar da ba tana bin tafarkin Ƙur'ani da Sunna ba, kamar yanzu Najeriya, muna bin constitution ne. Duk wani abu da za a kawo sai a ce constitution, constitution, constitution. Hatta da irin Najeriya za a yi amfani da wannan.
Ai lazimi ne, ai ba an ce constitution yan mulkin mallaka sun ka kallafa mana shi. Muna tahiya ne bisa babin lalura. Kawai kana tahiya guzurinka ya ƙare, ka haɗu da mushe ka ci. To ai ba cewa an kai kai ta ci mushe ba. To constitution da ya taho, sai mu yi amfani da inda yake dole mu yi, inda ba dole ba mu aje shi. Amma in mun ka bi shi straight, mun ka aje karantarwar mu ta addini, mun ka saki Annabi sallallahu alaihi wasallama, don a tunda ƙasar mu constitution aka bi, to duk abin da manzo Allah ya ce mu yi ba za mu yi ba. A sai mu hada cikin halaka gaba ɗaya, sai Allah ya tabbata mu. A'a, na an tilasta mana, yan mulkin mallaka sun tilasta mana mu aji tsare-tsaren mu na addini mai constitution, to za mu bi shi inda yayi daidai, wanda dole sai an yi mu yi, wanda ba dole ba. Duk yanzu mun kai zaman mu gidan mu ba mu hito zanga-zanga ba, akwai mai cajin mu? To manzo Allah ya ce gan mu yi, to sai mu aje maganar manzo Allah, sai mu ce a constitution kenan gaba ɗaya, sai mu ce to mun ban ba mu musulunci gaba ɗaya. Allah zai kama mutum da lehen abin da aka tilasta shi. Wanga an tilasta mu bi constitution, muna bi ne bisa babin lalura. Wanga kuma an ce gan mu yi, sai gan mu yi.
To akramakallahu, abu na kusa da ƙarshe ko na ƙarshe, kasancewar wasu masana suna faɗin cewa su wannan shugabanni babu irin yaren da suka ji, ma'ana kamar saƙon da suke ji illa a fito kafafen yaɗa labarai a isar da saƙo, to nan ne shugabanni suke saurarawa. Na biyu kuma wasu suna faɗin cewa dole sai an yi zanga-zanga ba ta cin mutunci ba, ta dai nuna damuwa da alhini da ake ciki, sannan shugabanni hankalinsu zai dawo su bi taitayinsu ko kuma su yi abin da ya dace.
Tunanin mai tunani ne ya faɗi wannan. Ai su waɗanda adda ajandat a tauye a taushe talakawa, tunda ajanda ce za a baku, za mu baku bashi, za ku ɗauki tallafin magani, ce kun yarda, tallafin karatu kun yarda, tallafin kaza kun yarda, tallafin kaza kun yarda, ajanda ce za a baku, ku sa hannu kun yarda su. To su waɗancan da ka sa wannan dokar, yaren da suka so su gano shi al'ummar tankewar da aka sa a yi musu sun an cin mata ko ba a cin mata ba. Kuma manufarsu in kun cimma wannan tankewar ku yi bore, in kun kai bore ko da masu aka yi a rage ku, sai a zo a rage ku, sai a samu ƙasa ta yanke ta zan biyu ko uku, waɗancan su ɗiba, waɗancan su ɗiba.
Kamar Sudan, South Sudan, waye da sauransu.
To gashi nan, to in waɗanga na ɗiba na waɗancan na ɗiba, waɗancan na ɗiba, sai ku yi ta yaƙi. To da an kama yaƙi, to Allah ɗaya san inda mutum zai kai. Yanzu wallahi kana ganin ɗan abincin ƙila ka ci yini guda ko yini ga yini ka ci so guda ko so biyu. In ƙasa ta faɗa yaƙi, ba wai ta abincin haka ba, ina za ka samu rayuwarka ta hita? Jiwa da mutane ka kwararewa irin Sudan, a kwarare a koma wani tsibiri a zanna, ana jiran tallafi kayan a kawo mutane su mutu da yawa. Su koyi su kenan. Na haka nan tunda ajanda ce za ku yi kaza, za ku yi kaza, ya kamata su ɗan Najeriya, tunda kana zan cikin Najeriya, ga ka zan buga dahimi ba ƙauye, To shin wanga abu me ya kawo shi? Sharaɗi kaza da shi. Don ka zo kayan zanga-zanga, shin yau an ka fara zanga-zanga ba ai wata can haka ba kan wani abu? To da an kai, wata fa'ida ta bayar? An yi zaman darshi, an yi komi, wace fa'ida an ka samu? Ai inda za ka yi bore har an ce ana iya yi ga mutunan da ka control ɗin kai ne, amma wanda aka control, wanda an ka ba doka da ƙa'ida, ko ka yi zanga-zanga sai waɗancan sun ba da dama. To tunda Allah ya jarabce mu da wannan ibtila'i, sai mu hankura mu bi shawarar da Annabi ya ba mu, sallallahu alaihi wasallam.
To, akan makalla, muna godiya. Yanzu a ƙarshe, wanne shawara za ka ba gwamnati da kuma al'ummar Najeriya kasancewar wannan abu da ke faruwa?
To, na farko su al'ummar Najeriya ina ba su shawara kawowa da wani malami da aka ce Maɗalƙ bin Habibu ya ba da shawara, ya ce idza waqa'atil fitna fadafa'u a bittaqwa. Idan kun ka faɗa cikin matsala, to abin da ya kamata ku tura matsalar nan da tsoron Allah. Abin da tsoron Allah shine ku yi mai da'a, ku ba saba mai. To ina kiran mutane na Najeriya gaba ɗaya mu yi ƙoƙari mu gyara hulɗoɗinmu. Sannan su ɗan Najeriya, gaskiya al'amari, duk da tun Makka muna tattauna wata matsala kan matsalar Najeriya, muna ganin lahin shugabanni, amma duk ɗan Najeriya ɗabi'a guda gare mu gaba ɗaya. Ɗabi'a ita ce in na samu kowa ya rasa. Tun daga Makka na sha na faɗa mutane haka nan. Dalilin sa na faɗa masu haka nan suna kawo ƙorafi, in ce ku diba ku ga yanzu mun zo Saudi Arabia. Ɗan ƙasar Saudi Arabia zai daho abinci na aƙalla mutum 10,000, kuma kowane abinci ciki an yi ta ka'awa ne da naman kaza. Idan ba ka iya bin layi ka ansa, sai ka te hotel, za ka ba da riyal 10 a baka shi. Riyal 10 a kuɗinmu na Najeriya 4,000 kenan. Hudu, riyal 10 4,000 kenan. Amma sai mutum ya yi ƙoƙari ya te a yi waso su ya ɗauko taka awa 5, taka awa 3, taka awa 4. Haƙƙin mutum biyar ya kwashe ke. Kuma gudan da in ka ɗauko ya ashe ka muguntar da a ciki, in ya ɗauko biyar, ai dole ne da ya ɗauko taka awar biyar sai cincince naman kazat da shinkafa taka guda, saura sai da ya ɗauka ya sa kwandon shara. Na ce to ku diba ga waɗanga bayan Allah sun yi abin su fi sabilillah. Mun gwada Najeriyanci, kana baƙin ciki wani ya samu, in dai kai ka samu buƙatar ka ta biya, kowa ya rasa. To shi a problem ɗinmu. Wani ya ɗauko mota musamman da dabino katin katin ya kawo ƙofar gidan wasu mutane 'yan Najeriya, da suna za a raba mutane, kowa guda ya ishe shi. Amma an kai waso su sai mutum ya samu biyar, shidda, bayan ya samu shidda bare da zai yi da su sai ya zo ya sayan ma 'yan uwa ne. To problem ɗin mu son kai. Wani ya kawo littafai ƙur'anai cikin mota don ya raba mutane, an kai waso su an ka ɓata mai gamban mota. Maimakon ka anshi guda, wance ya anshi guda, wance ya anshi guda, mutane su to matsalar mu son kai. Ko mu haɗa maka mu gaskiya ko ga mu haɗa maka mu gaskiya, son kai. In na samu kowa ya rasa. To matuƙar ba ban gyara wannan ba, kana son ma ɗan uwanka abin da ka so kanka, ka wa mutane abin da ka son ka wa kanka. Duk abin da za ka yi, in an ka tambaye ka shin wanga abu da ka yi kana son a yi ma haka nan, in ka ce a to ba shi haramun ne, ko ka san hukunci ko baka san hukunci. Don haka nan mu 'yan Najeriya talaka mu yi ƙoƙari mu gyara, mu so ma 'yan uwanmu abin da muke so ga kanmu. Su ko shugabanni su yi ƙoƙari su ba da haƙoƙan da aka aza masu, domin za a tambaye su lahira. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Duk abin da ka san kana iya kai gwargwado kawa talakawa, gakka ya kwanci kawai ana majiniya. Ƙarshe dai har dai mulkin demokarasi Da yake tenuwa ne, ko ka ƙara da ba ka wuce 8, 8 na wuce dole ka koma gida ka zanna. Sannan kai ta lissafin abin da kai, in mai kyau ne alhamdulillah, in mara kyau ne kai ka san abin da ka wa kanka. Don haka nan ina kiran shugabanni su ma su gyara.
To aka makalla, muna godiya da wannan lokaci da kuma wannan tsokaci da kuma yadda ka ilmantar da mu kuma ka faɗakar da mu kuma ka tunatar da mu a based on Quran da Sunna. To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Sheikh Abdul Mustapha Gusau, wanda tsohon ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa, wanda kuma malamin addinin musulunci ne a wannan jiha tamu ta jihar Zamfara. Sunana Yusuf Hashim, ni ne gabatar da wannan shiri tare da mai ɗaukar mana hoto Yahaya Usman ko Yahaya Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.